Rinka duba yadda matasa ke amfani da kafofin sada zumunta domin ci gaba a rayuwarsu ta yau da kullum. Shirin zai duba amfanin fasahar zamani ga matasa, yadda ya buɗe musu damarmaki ta fannin ilimi, sana'a, kasuwanci, kai har ma da nishaɗi. Wai ma shin me ka fi a social media ne?
Sunana Ibrahim Sunusi Bakori. Ina amfani da social media domin wayar ma matasa da kai akan al'amuran da suka shafi labaran ƙarya da ake yayyadawa da kuma jan hankalinsu akan yadda za su gina rayuwarsu.
A sunana Abdullahi Muhammad, na fi amfani da social media domin samun labarai da sanin mai duniya ke ciki.
Sannan kuma zai rinka zakulo illolin kafafen sada zumunta da kuma yadda wasu matasa ke amfani da shi ta hanyar da bata dace ba, misali kalaman ɓatanci, yaudara, rayuwar ƙarya da abubuwan da ke jawo koma baya ga matasa. A cikin shirin Gen Z za mu binciki yadda social media ke shafar addini, siyasa, zamantakewa, kai har ma da al'adu. Me muka samu sannan kuma me muka rasa? Kada ku manta, shirin zai dinga zuwa muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9:30 na dare. Gen Z, muryar matasa, hasken gobe.